Baba Suda, Sarkin Labari.
Al'umma a yi hattara a ɗauki matakai, ƙyanda ta sake waiwayar 'yan yara a nan Kano. To ko menene alamun da ake gane wanda yake ɗauke da cutar?
Da alamunta duka zaka ga yaro yana ta mura haka, tari, idon yayi ja, yana ciwo haka.
A hannu guda kuma an biyo wani mutum cikin dare, shi kuma ya shige cikin gidan matan aure ya rufe ƙofa.
Aka yi a buɗe ƙofa, ya ƙi ya buɗe ƙofa.
Daga kotu kuwa, wata kotu ce ta faɗi ra'ayinta akan wata shari'a. Muna kuma tafa da fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Ku dai ku dakace mu.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanan Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma da yardar Allah ni ke ɗauke da wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Amma kafin mu nutsa cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice daga bakin Tijjani Adamu.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kawo mutane 18 da ake zargi da kai hari kan mutanen da basu ji basu gani ba a kan titunan jihar nan. Kwamishinan 'yan sanda Hussaini Muhammad Gumel ne ya bayyana hakan a wata hira da manema labarai da yi a ranar Litinin. Gwamnatin tarayya ta ce a wannan makon ne za ta fara rabon tallafin kayan abinci na ton 42,000 a faɗin ƙasar nan. Ministan noma da samar da abinci Sanata Abubakar Kyari ne ya bayyana hakan a shafin X ranar Litinin. Rahotanni na cewa akalla a rufe layukan mutane miliyan 11,200,000 sakamakon umarnin da hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta bayar. Labaran kenan tare da ni Tijjani Adamu.
Sannan ka da ƙoƙari mai labarai. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Juma'a wanda ya kalli batun yadda kwamandan Hizba ya sauka daga kan kujerarsa akan kalaman da gwamnan Kano ya yi dangane da salon da ake bi wajen kama 'yan yawon tazubar, daga bakin Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Ahmad ‘yan Maitama a inda ya ce, "Oho, inda ranka za ka sha kallo, daga murabis ɗin malam har 'yan daudu an samu bakin magana, malam yana nan dawowa insha Allahu." Saƙon Aisha Sa'id Sani daga Ja'yan. Salam Baba Suda, lamarin fa bai yi daɗi ba, ko ba shakka duk wanda yake farin ciki da hakan to wallahi ya bincika kanshi. Allah ya kawo mana ɗauki ya kuma kawo shirya a cikin al'ummarmu. Sako daga Aisha Sa'id Sani daga Ja'yan. Sakon Abubakar Makeri daga dutsen jihar Jigawa cewa yake, Allah ya kare mana malam, ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare shi. Wannan kwa cewa yake, gwamna fa yayi kuskure, kawai a gyara, wannan shine magana ta gaskiya. Sako daga Injiniya Abdulaziz Aliyu Fanshekara. Abin da ya fi haka ma za ka gani, dama in dai za ka yi wa addini hidima to dole ka shirya karɓar ƙalubale da dama. Mu ne jama'ar Kano ba ma goyon bayan murabus ɗin Daurawa. Sako daga Mubarak MK Sheka. Abdullahi Isa Garko cewa abu bai mana daɗi ba, amma Allah ya sa haka ya fi alkhairi, idan kuma an sami yin sulhu to alhamdulillah haka muka fi so. Allah ya kyauta, amma dai bamu ji daɗin hakan ba. Sako daga Zahira Abdullahi. Madalla Hizba, Allah ya saka muku da alkhairi. Mu al'ummar Kano muna ba wa malam haƙuri, don Allah ya yi haƙuri ya dawo domin ceto jihar mu ta Kano. Sako daga Hamisu Bala Hamisu Garko. Real B Habu cewa yake abin da ake gudu kenan, Allah ya shirye mu, Allah kuma ya kare. Daurawa, Allah ya kara maka daraja. Fatan alkhairi gare ku Baba Suda, gaskiya mun yi rashi wallahi, sai dai fatan Allah ya kawo mana mafita. Za mu karkare da saƙon Buniyaminu Badamasi Haruna inda ya ce subhanallah, gaskiya muna kira ga gwamnatin Kano ta yi duba kan wannan al'amari domin babbar matsala ce. Da fatan Allah ya kara wa rayuwar mu albarka, ya sa mu cika da imani, amin.
Sannan ka da ƙoƙari Indallahi.
Jigon rahotanninmu na wannan rana ya yi duba ne kan yadda aka samu ɓullar cutar ƙyanda a nan Kano, duba da a baya ba a fiye samun ta a irin wannan lokaci na zafi ba, inda wasu ma suke kiranta da baƙon dauro, wanda kuma take da hanyoyin yaɗuwarta da dama, amma kuma ta fi galabaitar da waɗanda ba su da ƙarfin garkuwar jiki, saɓanin wanda ya karɓi rigakafinta, sannan kuma ana iya ɗaukar ta daga tari ko zazzaɓi mai zafi na wanda yake ɗauke da cutar. Masana dai sun kuma bayyana cewa tarin dai da kuma zubar ruwan idanu na daga cikin alamomin cutar ta ƙyanda. Ko yaya iyaye suke idan yaransu suka kamu da wannan cutar? Ga wasu dai tare da jakadunmu Husna Suleiman Ɗanladi da Fatima Sunusi.
Ai duk kusan yaran suna yin ta. In ka ga mai yi ma ko ba gida ɗaya kuke ba ma za ka san ita ce. Da alamunta duka za ka ga yaro yana ta mura haka, tari, idon ya yi ja yana ciwo haka, baki ya ja haka dai. Su ne dai kake ganin alamun ita ne. To ina ganin haka abu ɗaya ma in na gani sai in ce gaskiya bari mu tafi asibiti.
Shin kun musu allurar rigakafin cutar ƙyandan ko kuma a'a?
Gaskiya ban musu ba.
Wane matakan kariya kuke ɗauka dangane da cutar?
Za ki ga ina ɗan kiyaye su da fita haka ko kuma yawo zuwa maƙota haka in na san da yara masu.
Ana ganin kamar tana saurin yaɗuwa idan ta kama mutum, ya kuke wajen killace yarinyar?
A dole ne mutum shi kaɗai zai zauna in dai har za a ce za a je dubo yaro ko kuma zai shiga gurin mutane, dole ne za ta buwa. Sai dai kan wannan rana da ta take, in dai yaro yana ƙyanda baka killace shi ba, ba ƙaramar cutuwa zai ba.
Eh, akwai wanda ya cutar ƙyanda lokacin da ya yi, ban ma lura ita ba ce ba, na zata zafi ne ya sa ƙuraje suka fito mai a jiki.
To ta yaya aka kika gane ƙyanda ce?
Sai da na je asibiti na kai shi, shine aka ce ai wannan ƙyanda ce ta same shi.
To dama ba a taɓa masa allurar rigakafin ƙyanda ba?
Gaskiya ban bari an musu ba ne.
Saboda me?
Saboda an ce tana da illa, shi yasa ban bari an musu ba.
Shi dai gaskiya ƙyanda baya son ƙazanta. An fi so in gari ya waye kai wa yaro wanka, ka sa mar kaya mai kyau. Shi ma yana kare ka daga wani duk wani abubuwa cututtuka haka. Ni na ga wata yarinya duk jikinta da ƙuraje. Kuma har na ce mata ki daina yawo, shi mutum yana ƙyanda ba a so ya dinga yawo. In yana fita rana kansa ma yana ƙara mar wani wahalar. Kuma in kana ɗan yawo mutane za su fi ɗauka.
Dr. Hadiza Ashiru likita ce a asibitin Aminu Kano ɓangaren yara ta bayyana mana dalilin da yasa aka samu ɓullar cutar ƙyandar a wannan lokaci.
Duk yaro da wanda ya kasance ba a mishi rigakafin ƙyanda ba ya fi kamuwa da wannan ciwo. To a lokacin da aka fi ganin ciwon ƙyanda a Najeriya shine kamar lokacin dry season, lokacin sanyi da yake busawa sosai, gari ya bushe ɗin nan, sannan aka fi samun ƙyanda. To amma yanzu ƙyanda ta dawo ba ta da lokaci a Najeriya yanzu, ko da yaushe ana iya samun ƙyanda daga wani guri zuwa wani guri. To wannan ya iya kasancewa saboda sauyin yanayi, saboda yanzu za mu ga cewa babu wani da lokaci da za a ce lokacin sanyi ne gabaki ɗaya, ana cikin sanyi sai a yi zafi, ana cikin zafi sai a yi sanyi, wani lokacin da rana a yi zafi, da daddare a yi sanyi. To wannan ya iya sa cututtuka ma su iya canja lokacin da suke samun yara. So maybe shi yasa aka fara ganin ƙyanda tun cikin lokacin sanyi, to kuma yanzu ga zafi ya fara hurawa, gashi kuma ƙyanda ta fara fitowa sosai, yanzu muna ganin yara masu ƙyanda. Sannan idan yaro ɗaya ya kamu da ƙyanda, to iyaye su tabbatar sun hana shi zuwa makaranta saboda kada ya je ya yaɗa wa sauran yara wanda suke makaranta. Ya kamata a ce in yaro ya samu aka ga alamun ƙyanda, to a hana shi zuwa makaranta saboda ya kare sauran yaran da suke makaranta.
Da fatan Allah ya kawo mana sauƙi ya ba wanda suka kamu da cutar lafiya. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Amma kafin nan za mu je ga shafinmu na Facebook domin kuwa mun wallafa muku don jin me kuka ce. Ga dai jakada Abba Ibrahim Lafazi da abin da kuka faɗa ɗin.
To Baba Suda, mu fara da saƙon Bashir Usman Jeli Ribadu wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kawo musulmi ɗauki. Amin. Sammani Abdullahi Fanshekara ya ce muna ƙoƙarin kare yaranmu sai kuma mu raka su da addu'a. Shi ko Aminu Taku ɗan mutan rana ya ce dab Baba Suda barka da warhaka, ba shakka ana cikin yanayi duba da cewa yara a irin wannan lokacin suke kamuwa da wannan cuta. Alhassan M Inuwa Garko ya ce Allah ya kyauta Baba Suda, ni dai yarana ina ba su kariya sosai.
Inusa mai gida gyaran ya ce aito wannan cutar idan ta zo sai dai a haɗa ta da addu'a. Muna roƙon iyaye a kiyaye yara. Usman Yakubu Dotse ya ce a shawara ta shine al'umma su kiyaye da wannan cuta kuma a killace 'ya'ya. Riyal Aliyu PRO ya ce Allah ya kawo mana ɗauki. Kamisi Bala Tsamawa bi Kamis ya matakin farko shine a dinga sawa yara kaya marasa nauyi ba masu nauyi ba. Aminu A Yakubu ya ce Baba Suda madalla, Allah ya ƙara datar da mu. Mu karkare da saƙon Khalifa Yalo Kure ya ce Allah ya kare mu, sai dai a ɗau matakin kariya daga tsaftar jiki zuwa ta muhalli. Ɗan daga cikin saƙonninku kenan da kuka turo mana akan ra'ayoyinku akan wannan cuta da ta ɓulla, musamman wacce ta shafi yara. Maryam Alim Manzo, gare ki.
Da haka za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Kamfanin Rajisco wanda suka shahara wajen sayar da gidaje, filaye da kuma gonaki da dukkanin kasuwancin ƙasa. Kamar yadda suka saba samar muku da filaye a gurare masu daraja. A yanzu ma sun ƙara fitar da filaye a gefen Dryport ta unguwar Zawa ciki gida dubu. Tabbas mallakar fili a wannan waje shi ake kira da riba ga masai, domin guri ne wanda yake da tsayayyar wutar lantarki. Tashar jirgin ƙasar nan wanda zai shiga har ƙasar Nijar da kuma wata tashar ta jirgin ƙasa mai gudun fanfalaki. Manyan hanyoyi, kasuwanni, ruwan sha da sauran ababen more rayuwa da kuma wadataccen tsaro duka a wannan guri. Babban abin sha'awar shine yadda aka tsara filayen a tsarin ci gaba da ake kai a yanzu. Gashi kuma babu takura, domin kuwa kamfanin Rajisco bai zuga waɗannan filaye kuɗaɗe na tashin hankali ba. Maza hanzarta ka mallaki fili a wannan waje da ke gefen Dryport ta unguwar zuwa ciki gida dubu. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar kamfanin Rajisco wanda su ne suka fitar da waɗannan filaye a kan lamba 09025378909 ko 08085277109. Rajisco Global, faɗa da cikawa sai kun zo.
Masu ilimi in abu ya zo za a daina inkari, zai taimaka wa al'umma mata a yau.
A madadin hukumar gudanarwa ta cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, wato Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ke gayyatar ka fatanin ilahirin shugabannin riko na ƙananan hukumomi 44, game da sauran jagorori, malamai, magada annabawa, 'yan kasuwa da ma'aikata da ilahirin al'ummar jihar Kano, don yin dafifi zuwa taron bikin ƙaddamar da sabbin ɗaliban cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, wato matriculation ceremony. Babban bako na musamman mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da sauran makarraban gwamnatin jihar Kano, wanda za a yi bisa yardar mai duka sarki Allah a ranar Alhamis 7 ga watan ukun shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 11 na safe a Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center da ke kan kwanar Gurje, titin zuwa Zaria. Allah ya ba da ikon halarta, amin.
Wannan saƙo ne daga Musa Isa Kera, Director Sensitization and Training, a madadin Center Coordinator Alƙasim Hussein Wudil.
A daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya, tunda ɗa na kowa ne.
Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga unguwar Ja'in layin shago 9 da ke karamar hukumar Gwale, al'ummar yankin ne suka shiga tashin hankali da firgici bayan da wasu guggun matasa da ba a iya ƙayyade yawansu ba, riƙe da muggan makamai suka biyo wani matashi wanda shi ma yake riƙe da zungureriyar addarsa a hannu. Daga bisani ya shige cikin wani gida tare da kullewa wanda ya shafe tsawon awanni 3 a ciki. To ko yaya lamarin ya kasance? Ga dai jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da fari dai, al'amarin ya faru ne a jiya Lahadi bayan sallar Isha'i, inda wasu fusatattun matasa suka biyo matashin lokacin da ake zarginsa da yin sata a cikin wani gida da ke yankin. Ko da dai hakan ne ma ya sanya shi gudun tsiran ceton rai, kasancewar riƙe matasan suke da muggan makami samfurin gayawa jini na wuce. Ko da matashin ya ga suna neman su cin masa ne, a nan ne ya afka cikin wani gida tare da garkame ƙofar, duk kuwa da cewar mutanen gidan suna ciki, inda ya sanya sakata, wanda ya shafe kusan Awanni 3 a ciki, kamar yadda wasu daga cikin shaidun gani da ido suka bayyana mana.
Ina zuwa sai na ga layi an cika, wane mutum 100, wai daga tsallaken gaida barawo wai ya shiga gida, ya je wai ya ɗauki wai wayoyi guda biyu, ya ƙwace jaka. Sun biyo shi suna ta gudu, yana shiga gidan tana zaune ita da 'ya'yanta, ya shige mata cikin ɗaki. Akai yi a buɗe ƙofa, ya ƙi ya buɗe ƙofa. Su wa'annan ɗin su so suke lalle lalle sai an fito da shi sun kashe barawan.
Su ko mutane an cika, akalla an kai 3 hours, awa 3 kenan. Abokanansa 'yan daba suka zo suka tafi da shi sakamakon saran ƙofar gidan suka dinga yi. In jami'an tsaro za su yi wani abu, kawai su je su yi bincike a eriyar a gano kowaye, in ya so a san wani hukunci da ya kamata a yi masa.
A zantawar mu da wata matashiya mazauniyar gidan da lamarin ya faru, ta ce al'amarin ya matuƙar tayar musu da hankali a lokacin da matashin ya iske su a cikin gidan, kasancewar yana riƙe da wata zabgegiyar adda a hannunsa.
An saka ya ƙofa suka shigo suka biyo shi da gudu, shine ya shiga ɗaki ya rufe. Su kuma suka zo ƙofar gida suna a fito da shi su kashe shi. Ina cikin gidan muka rufe within 3 hours fa ba wanda ya kawo mana ɗauki, kiran yan sanda ba irin wanda ba a yi ba, anti da ba duk an kira su ba wanda ya kama. Da an kashe mu shikenan sai a zo a ringa cewa ai tsautsayi ne. Haƙƙin ɗan adam an take, an shigo mana gida muna zaune muna shan iska, da akwai adda kuma da kayan mayansa a jikin sa.
Ya kuka ji?
Tashin hankali mana, cikin gida fa suka biyo shi da makamai suna duka, an dake ni a hannu. Wa isan halin da zaka shiga? Wayanda suka biyo shi ne.
Me ya faru da ita wannan ƙofar taku?
Wayanda suka biyo barawan ne suka balla, sai an buɗe musu sun shiga sun fito da shi sun kashe shi. Kawai ya shiga ɗaki ya kullu, har da sakata sama da ƙasa ya ringa zirawa.
Kasancewar ƙungiyar sintirin vigilante na unguwar Ja'en layin shago 9 mai lakabin One Eye sun kai ɗauki a lokacin, a don haka ne ma muka zanta da kwamandan ƙungiyar Ahmad Ismail Muhammad mai lakabin Maduwa, wanda ya ce matashin da ya shiga gidan har saran mutane uku ya kan hanya.
Ya zo unguwar Ja'in ne layin shago 9, ya to da a guje yana daga makami, duk wanda ya kawo zai rame shi sai ya buga mai makami. A taƙaice ya sari mutum guda uku, ɗaya dai an kai shi dai asibiti an je an mai gyara, amma yanzu sauran ne kuma ni ban san inda suke ba. To na zo bakin ofis din namu sai na tadda mutane da makamai kala kala, kuma makaman dai gaskiya da an ƙyale su da barawan nan kashe shi za su. Mun kare gidan da kuma abubuwan da suke cikin gidan, kuma Allah Ubangiji ya ba mu nasara, amma sai wani saba ta gari yan unguwa jama'a malkanta.
A kan batun ne muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano ta wayar tarho, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, tun a daren jiya Lahadin, inda ya ce mana zai bincika, mun kuma ƙara kiransa tare da aika masa saƙon karta kwana a yau, amma kawo lokacin da muke haɗa wannan rahoto ba mu ji daga gare shi ba. Insha Allahu kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Da fatan jami'an tsaro za su dinka saurin kawo ɗauki don gudun aikata aika-aika. To a nan kuma yanzu haka dai babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Sabon Gari ta faɗi ra'ayinta akan shari'ar nan da aka yi ƙarar wani ma'aikacin kwastam. Don jin ko meye ra'ayin kotun akan shari'ar, ga dai jakada Abubakar Sabo da ci gaban labarin.
Babbar kotun shari'ar musuluncin ƙarƙashin jagorancin alkali Garba Hamza Malafa a ƙwarƙware hukuncin da ta yi a wannan rana ta ce za a iya karanta da'awa ko wanda ake ƙara baya gaban kotun, amma fa a gaban lauyansa. Tun da fari dai wani magidanci ne mai suna Alhaji Abdullahi Shehu Aliyu, wanda aka fi sani da Baballe, ya yi ƙarar ma'aikacin kwastan ɗin mai suna Yusuf Ismail Mai Biskit kan cewa yana yunƙurin mallake masa kangon da ya siya kusan naira miliyan 50. Hakan ce ta sa ya shigar da shi ƙara a gaban kotu ta hannun lauyansa Sale Idris Bello don neman taimakon shari'a. Tun a baya kuma aka yi musanyen hujjoji tsakanin lauyan mai ƙara da na wanda ake ƙara kan batun karanta da'awa, kasancewar kotu ta yi umarni da wancan jami'in kwastam ya zo gabanta amma ya ƙi, ta kuma yi umarnin a kamo shi, duk da dai daga baya ta janye umarnin. Ta kuma sanya wannan rana don ta faɗi ra'ayinta a kan batun za a iya karanta da'awa ko wanda ake ƙara yana nan ko baya gaban kotu. Bayan fitowa daga kotun dai mun zanta da lauyan mai ƙara Sale Idris Bello.
Kotu ta zauna, shi mai ƙara yana gaban kotu, mu ma lauyoyinsa muna gaban kotu. Amma wanda aka yi ƙara bai zo kotu ba, kuma lauyansa ma bai zo kotu ba. Dama an sa yau ne domin kotu ta yi ƙwarya-ƙwaryar hukunci, ta faɗi ra'ayinta akan waccan dambarwa da aka yi, shin ma yi da'awa a bayan idan wanda ake ƙara ko sai yana gaban kotu. Kotu ta yi hukunci ƙwarya-ƙwarya a inda ta ce muna iya zubo da awarmu, shi lauyan wanda ake ƙara ya ji ko da shi wanda ake ƙara baya gaban kotu. Albashi daga nan sai kotu ta ga yiwuwar halarto da shi ko rashin haka ɗin.
Kasancewar wanda ake ƙara da kuma lauyansa ba su halarci zaman kotun ba, wannan ya sa ba a ji ɓangaren su ba. Wala Allah ko sai a zama na gaba, tunda dai kotu ta sa ranar 16 ga watan 4 Na wannan shekara ta 2024 da muke ciki don ci gaba. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijo da wannan rahoto. Sai kuma fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai labarin da aka jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana kira da gwamnatin Qatar kada su kuskura su ba wa ministocin Najeriya cin hanci yayin da suke neman kwangila a Najeriya. Tinubu ya bayyana hakan ne a ƙasar yayin da yake ziyara na ƙulla alaƙar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Qatar ɗin. Wannan labarin dai shi ma ya matuƙar yamutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke cewa shukuran Mr. President, Allah ya ƙara lafiya, muna godiya da wannan magana taka. Su kuwa wasu cewa suke wannan maganar bata dace shugaban ƙasa ya yi ta ba, kai tsaye na nuna duniya cewa akwai gagarumin cin hanci da rashawa a ƙasar tasa. Su kuwa wasu cewa suke ai cin hanci dole a yi tafiya da shi, musamman ma a harkokin siyasa, inda ra'ayin wasu kuma ke cewa Allah ya sa hakan ya zamo samun sauƙin rayuwa a gare mu, inda ra'ayin wasu ke cewa Baba Tinubu kenan, dan Allah mu ka ji da mu kafin ku fara maganar ƙulla alaƙa kasuwanci tsakaninmu da Qatar. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da aka karrama ɗan agajin da ya tsinci sama da naira miliyan 100 kuma ya mayarwa da mai kuɗin kuɗinsa. Matashin ɗan agajin mai suna Salihu Abdulhadi ya tsinci jaka cike da maƙudan kuɗi ne a Kankiya da ke jihar Katsina. Yayin mayar da kuɗin, wannan matashi ya samu kyaututtuka a wuraren taro daban-daban. Wannan labarin dai shi ma ya matuƙar yamutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda wasu ke cewa zuciyar da bata bushe ba kenan, ita ce kaɗai za ta ji tsoron Allah, abin da ya tabbas shine addininmu da kuma al'adarmu. Ra'ayin wasu kuwa cewa yake wasu kan basu da rabon yin kuɗi a duniya, ka ga irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe amma ka mai da su sannu, yayin da wasu ke cewa ai wallahi idan mu ne muka samu wannan kuɗaɗe da tuni ma mun bar ƙasar. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
An gaishe ki Husna. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Abba Ibrahim Lafazi ya tace kuma ya sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.